Shikenan, wannan bayani ya ƙare insha Allah. Dangane da hukuncin da ya shafi haɗa sallah, jama'ar musulmi, mas'ala ainihin wato dangane da sallah dai, Allah Maɗaukakin sarki ya farlantar da yin sallah lallai tilas a yi ta akan lokaci. Qur'ani da kanshi ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai dai sallah farilla ce. To yadda sallah take farilla, haka take dole tilas ba makawa a yi ta ainihin akan lokaci. To wannan aya bata kawo wani sassauci ba, ta ce in dai kai mumini ne, wajibi ne kai sallah. In dai kai mumini ne kuma za ka yi sallah, to dole ka yi ta akan lokaci. To da waɗannan ainihin bayanai ne sai malamai suka tabbatar da cewa babu shakka sallah akan lokaci wajibi ce, kamar yadda yake ita kanta yin sallar wajibi ne. To sai dai ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa an samu wasu halaye da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ainihin jinkirtar da sallah daga lokacinta, ko kuma ya jawo ainihin wato sallah lokacinta bai yi ba sai ya yi ta, ko kuma lokacinta ainihin wato ya yi sai ya ƙinta, sai ya ƙetare har zuwa wani lokaci. Duk ainihin an samu wannan a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga nan ne sai malamai suka ce, to tunda ko haka ne, labudda ashe a san cewa wannan larura ce wadda yake addinin musulunci ya iya karɓan hamzari a kanta. To na daga cikin ainihin wuraren da akan samu saɓani irin wannan shine halin da ainihin mutum ya samu kanshi a halin tafiya. A halin tafiya, misali zan yi mana duk waɗannan abubuwa ba dandalin a tsaya a yi karatu ba ne akan wannan matsala. Za a zo a fara karatun Sahihul Bukhari kwanan nan, za ka je ka ji bayanai dalla dalla cikin Sahihul Bukhari. Amma yanzu sai dai mai ishara akan abubuwa da ikon Allah waɗanda sun ishi mai neman gaskiya domin ya gamsu. Halin tafiya yana ainihin halattarwa da mutum ya jinkirtar da sallah daga kan lokacinta, ko kuma ya ainihin yi sallah lokacin ta bai ba. Bari mana misali, mutumin da ya tashi daga nan garin Zaria zai tafi ainihin Lagos, sai ya zama ƙarfe 1 na rana mota za ta tashi. Idan motar nan ta tashi, mota arna ce, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da tsari, babu yadda za su yi su tsaya maka in lokacin sallar la'asar yayi. Ta kuma ma in za a tsaya, za a tsaya ne kawai domin wata buƙata wadda ba za ka samu damar yin sallah a wannan halin ba. To shikenan, tun da yanzu a nan Zaria lokacin sallah azhar yayi maka tun ba a tashi ba a tasha, to shikenan za ka ainihin yi sallah ka ta azhar a nan take a tasha, ko kuma in ka san ma tun haka za ta faru, ko daga gidanka za ka iya yi, sai kai sallar ka ta azhar, sai kuma kai sallar la'asar. To kaga tun daga baka riga ka bar yankin garinku ba, ba za ka yi kasuru ba, baka fara kasuru ba. Yanzu tun da a cikin gari kake, kana nan baka fita ba, dan ka isa tasha kawai ko dan ka isa iya inda ainihin za a shiga mota, tun da dai bai kai matsayin bayan gari ba, za ka yi sallah azhar raka'a huɗu, sai ka sake tashi sai ka yi sallar la'asar raka'a huɗu. To yanzu ka ga nan azhar ka yi ta akan lokacinta, la'asar ko ka yi ta tun lokacinta bai ba. Wannan shi ake kira jam'u taqdimin. Ka jawo sallar da lokacinta bai ba, ka yi ta a lokacin da yake ba nata ba. Wannan ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin amince da haka, ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Sannan kuma ko a ce yanzu za a tashi ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe lokacin sallah azhar bai ba. To kuma in ainihin wato ka ce za ka yi sallah azhar a lokacin nan ba te ba, domin lokacin ta bai ba, to abin da za ka yi shikenan, sai ka ce bari ka shiga motar. Sai kuka je lokacin sallah azhar yi muku kuna cikin mota, su kuma arna ne suka ce ba za su tsaya ba. To amma ya zan garin da za ku isa zuwa ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, 4:30 kun isa. Shikenan ana isa garin, sallah azhar din sai ka fasa yin ta a cikin mota, kuma ba za ka yi ta ba kafin ka shiga mota don lokaci bai ba. To in kuka dira garin da za ku dira ƙarfe 4, ƙarfe 4:30, ƙarfe 5, yanzu ka jinkirtar da sallar azahar kenan zuwa ta shiga lokacin sallar la'asar. To wannan kuma shi ake kira jam'u ta'khirin, ma'ana haɗa sallah tare da jinkirtar da ɗaya daga cikinsu, ma'ana ka ainihin jinkirtar da azahar kenan ta kai lokacin la'asar. Wannan duk ya zo a cikin ainihin hadisin da ne mana ishara daga Anas. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance ainihin yana yin irin waɗannan abubuwa baki ɗaya, suna nan a cikin ainihin Bukhari da Muslim kamar yadda na faɗi. To wannan saboda larurar tafiya haka ya halatta insha Allah. Haka nan kuma saboda larurar ruwan sama. Larurar ruwan sama ta kasu. Akwai larurar ruwan saman da zai zama an riga an caɓa ruwan saman da yake In kuka ce za ku fita daga cikin masallacin nan domin ku dawo an jima zuwa sallar la'asar, ba zai yiwu ba, ko kuma ba zai iya yiwuwa yanzu in kuka fita ku dawo sallar magariba ba. To saboda wannan ruwan sama, ko saboda wannan duhu, ko saboda caɓi, ko saboda matsala wadda take da alaƙa da ruwan sama ɗin, sai ku haɗa sallar magariba da sallar isha a lokacin ita wannan sallah ta magariba. A ce yanzu ƙarfe 7, shikenan sai kuka ga gashi nan an camɓala ruwa yadda yake lallai ku da kuka zo masallacin nan in fa kuka fita bayan magariba ba za ku iya dawowa isha ba. To shikenan yanzu sai a kira sallar magariba, sai a tashi nan take sai a yi iqama a yi magariba, nan take sai a sake tashi sai a yi iqama sai a yi isha, to sai kowa ainihin ya tafi gidan shi. To haka in azahar ce ko la'asar ce ko makamantan haka, ana iya haɗewa la'asar da azahar, ana iya haɗewa magariba da isha, amma kiran sallah ɗaya ake yi, iqama biyu ake yi. Malikiya ne suka ce za a yi kiran sallah na biyu a cikin masallaci ana mai sauke murya. Wannan ba shi da asali a cikin sunna, ba za a ɓata lokaci a waiwaye shi ba. Abin da ya zo kaɗai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iqama biyu, kiran sallah ɗaya. To abin da manzon Allah ya faɗa shine gaskiya, ba a cin gyaran shi, ba a yi mishi ƙari, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To jama'a kun ji wannan. To wannan ruwa ko da bai faru ba, sai dai aka ga ga hadari ya taso, in muka bar hadarin nan ya sauka har ba mu sallar magariba da isha ba, muka ce bari mu sallar magariba, in ko muka tafi gidajenmu to ruwa ba zai bari a dawo a yi sallar isha ba. Yanzu ba a yi ruwan ba kenan, hadari ne ya taso ganga ganga, sai a yi marmaza a yi sallar magariba, a yi sallar isha nan take ba tare da jinkiri ba ko kaɗan. Matuƙar lokacin magariba ya shiga kawai sai a kira sallar magariba, sai a tashi a yi iƙama, ana idar da sallar magariba sai a tashi a yi iƙama, sai a yi sallar isha, shikenan sai kuma a tafi gida. To da za a ce kuma mun idar da sallar ishan kenan sai kuma ruwa ya goce yadda ba za mu iya fita masallaci ba fa, sai muka zauna a masallaci har lokacin isha ya zo ya yi, babu sakewa a kanmu, babu ramuwa a kanmu, sallar mu ta riga ta yi ta wuce insha Allah. Sai dai kawai an gama ruwa kowa ya wuce tafi gidan shi. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? Haka kai kuma da a ce zaka je ka yi sallar magariba, misali a ce daga Sabon Garin Zaria sai ka iso nan Muciya, ka zo sai ka samu ab ga mutanen Muciya har sun yi sallar magariba sun tashi za su haɗe ta da isha, a halin kai kuma a Sabon Gari kayo magariba ne kawai, kana zuwa sai ka shiga ai isha da kai, sai ku gudu ku tafi gida tare. Ya halatta, duk wannan sunna ta yi sassauci ainihin akai. To kamar yadda ka ji ruwan sama ɗin nan, duhu, caɓi, tsoron wani abu da zai iya biyo baya, kwatankwacin irin yadda gwamnati take sa doka in an yi rikici ko an yi juyin mulki a ce ainihin ƙarfe 7 daidai to ka a sake ganin wani a waje, sai kuka zo sai kuka tashi za ku yi sallah. Kar ku ce to tun da haka ne bari mu yi sallan nan ta ainihin magariba kuma a tafi gida kowa ya sallar isha a gida, a'a. Ko kuma a ce ko da tsiya ko da arziki sai an dawo an yi sallar ainihin isha daidai lokacinta. Duk wannan ba sunna ba ne. Sunna shine sai ku haɗa sallar magariba ɗin da sallar isha a wannan farkon lokaci. Me yasa? Saboda tsoron za a turo sojoji da za su zo su wulaƙanta ku. Shikenan kuna idar da wannan sallar magariba da isha a lokaci guda sai kowa ya shiga gida. Haka iska. To duk waɗannan abubuwan me yawan ana faɗi kai kana rayuwa a wasu ƙasashe waɗanda babu irin waɗannan larurorin sai ka gaza fahimta. To wannan shi ake kira gidadanci a cikin rayuwa. Shine kai abin da kake gani ƙasar ku Najeriya ai ba a yin iskar da take hana kai da komowa. To ka tabbata ba gidaje, ma'ana kai ƙasar ku kaɗai ka sani, baka taɓa jin labarin wata ƙasar ba. Akwai ƙasar da sai a kwana 5 ane musu iska. Don haka su in suka tashi gini ba ma ya yiwuwa ai ginin nan da bulan ƙasa, bai yiwuwa ma ai ginin nan da bulan siminti, dutse ake sassaƙawa kawai ana gidaje, saboda duk irin ginin da aka yi da ko menene in iska ta zo za ta sukukuce shi ta watsar da shi. Don haka sai dai a samo injina a fafe dutse kawai, da haka suke gidajensu, ko kuma in ma har za a yi bulullukan sai dai a faffasa duwatsu, da haka za a yi ginin. Saboda me? Iska suke da ita mai ƙarfi wadda take jijjige komai. To irin wannan iskar tana ainihin halattar da su mutanen garin in suka san da ta taso fa to ba sauran kai da komowa, to sai su sauri su haɗe sallah azhar da la'asar. In kuma lokacin sallar magariba ne su haɗe sallar magariba da isha, yadda in suka shiga gidajensu suka kulle kuma sai ran da suka samu fitowa. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Zaka ji suna.